Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Zafin so, zafin so. Soyayya ta.
Laila. Laila. Lafiya ne kina bacci a cikin class irin wannan lokacin?
Lafiya lau, kin duba ni ne baki ganni ba?
Na sha ma kin wuce ni da shike nima ina cikin office ɗin Oga Daddy. Na je submitting wa'annan files ɗin, to sai da na fito sai na ga motar ki, sai na yi tunanin kina cikin class.
Wallahi ina nan, kin ga ina cikin duba handout ne kawai sai bacci ya kwashe ni.
Mu je kawai.
Amma dai bari mu je mota ma ƙarasa magana.
Shikenan, mu je.
Mansi, wannan gayan fa ya fara zaƙewa fa. Kana ganin ba za mu far masa ba kawai?
Haka ne Pat, ka yi gaskiya. Oga Mansi, tunda wannan yarinyar santa kake, me zai hana ka je ka gaya mata? Haba, ai ya kamata ka faɗa mata abin da yake cikin ranka.
Ni akwai yarinyar da ba zan iya zuwa in gaya mata ina son ta ba.
Oga Monsi, ka ji abin da Silato da Big Boy suka ce, to yanzu ya ake ciki ne?
Haba guys, ku kwantar da hankalinku mana. Ku sai ka ce ba ku san waye Mansi ba? Insha Allah, yau zan je in bayyana mata abin da ke raina. Kuma na ɗau muku alwashin.
Ƙawata.
Na'am.
Wallahi karatun Faruk na bani mamaki. Ki duba daga yi mana bayani sau ɗaya har mun fahimta.
Wallahi ni ma haka na gani.
Gashi da kirki, gashi da natsuwa, gashi kuma kamuli, sannan kuma bawan Allah.
Kin ga, ba na son irin wannan abun. Haba.
To, iko sai Allah.
Zan gani haka Mansur, ka zo ka tsaya min a gaba.
Akwai maganan da nake so mu yi da ki mai mahimmanci.
Ina jin ka.
Amma sai dai ban san ta yadda za ki ɗauki abin ba.
Wata magana ne Mansur? Faɗa mana.
Wato Laila, a kullum zuciyata bugawa take yi, kuma ke ce sanadi. Na rasa ta yadda zan yi ɓullo miki da abin. Shi yasa na zo in bayyana miki soyayyata. Amma sai dai na kamar wannan sabon ɗalibin yana shishige miki, kuma ke ba sa'an shi bace. Wannan ƙasƙantaccen.
Dakata Mansur. Baƙon da kake faɗi kake cewa ƙazami kake zagin shi a kaina. To baƙon nan ya riga ya shiga zuciya na tuntuni, don haka sai an ji.
To ƙarya kike wallahi. Babu mahalukin da ya isa ya raɓe ki face ni kaɗai. Kuma kin jamuwa wannan sabon ɗalibin. Kuma na ɗau alwashin ketawa ce ni kaɗai. Kuma sai na tabbatar miki da haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa Hajiya.
Sannu mama na. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu ne. Ya haƙuri da mu. Ana ta aiki ana tattaɓawa sai haƙuri ba mama. Ya Faruk?
Wallahi Faruk na makaranta.
Kwana biyu wallahi shiru ban ji labarin shi ba, kuma ko maganar shi ma na ga baki mun yanzu.
Wallahi kin san Faruk idan aka ce miki akwai makarantar nan to ina ga daga sallah sai bacci ke hana shi karatu.
Faruk kenan, Faruk dan makaranta, kuma ina so in gan shi, ai ya kamata in ga Faruk.
Kuma mun mai da shi zai zo ya gaishe ki Hajiya. Ni kaina ban zaci za a tashi daga makaranta ki zo bai shigo gurin nan ba wallahi.
To Faruk ɗin ko? To Allah ya kawo shi lafiya.
A'a, kin ma ga ɗan halal. Kin ma ga ɗan halal.
Lafiya ƙalau Faruk. Sannu. Yanzu muke maganan ka da mamana. Take gaya min wai ka ce za ka taho yau ko? To san da zuwa.
Yanzu na dawo daga makaranta.
Ai babban bako yau muka ya kamata ga wurin zama Hajiya ka zauna. Wannan bakon na musamman ne. Lami!
Na Hajiya. Sanda zuwa Hajiya, ina wuni?
Sannu, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Mun yi baƙo, Faruk ƙanina ya zo wurina.
Ina yini?
Ina wuni?
Na gajiya.
Ba gajiya, ya makaranta?
Lafiya lau.
Ki shiga ciki ki kawo mishi abincin ci mai kyau. Ki nema pepper soup na kaza ki haɗa mishi da ɗan drinks haka mai sanyi don ki kawo mishi. Duk wannan baƙon na musamman ne.
Hajiya kenan. Ba a gajiya da ɗawainiya.
To ya za a yi, Faruk ai ƙaninmu ne. A'a, Faruk.
Na'am Hajiya.
Wannan kayan fa ya na ga duk sun yage, ɗan makaranta da kai da irin wannan kaya ai bai dace ba.
A Hajiya ba komai wallahi, haka ma nake zuwa makaranta.
To ai bai kamata kaman ka babban yaro kana babban makaranta a ce kuma kana sa irin waɗannan kaya, ai bai dace ba.
Hajiya ba komai.
To yanzu bari Lami ta kawo maka abinci, idan ka ci abinci ka ƙoshi ka huta, za mu tafi da kai kasuwa, za a je a siya maka kayayyakin da za ka dinga sawa kana fita kai ma a makaranta.
To na gode Hajiya.
Ba komai wallahi.
Kuma ki taya ni godiya.
Allah saka da.
A wallahi mama na ba komai, ai duka mu ƴaƴanki ne ai.
Monsi, ya kamata ka tashi mu wuce gida, dare ya yi fa mu bar makarantar nan.
Wai har ni zan ce ina son wata yarinya a duniyar nan ta ce ba ta so na? An yi ta kuwa?
Duk alwashin da ka ci mana ya tafi a banza kenan.
Oga Munsi, anya ba wannan yaron wanda muke makallan gada ba ne ya hure ma yarinyar nan kunne kuwa?
To wallahi daga shi har ita babu wanda zan ƙyale, sai na koya masa hankali kuma sai na nuna musu ƙarfin iko na.
You guys, ya kamata ku tashi mu je gida.
Kai ɗan talakawa, wannan takaitaccen jan kunne ne nake yi maka. Domin lafiyarka, domin gujewa shiga da matsala, ka rabu da wannan yarinyar domin ita mallakina ce, ni kaɗai, ita rayuwata ce.
To, waye kuma wannan wanda ya turo min da wannan message? Ni kuma? Ni ban san ma wace yarinya ake nufi ba, kuma ban san su waye wa'innan ba.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.